Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah ya kawo mu lokaci wanda an ƙare wata gwamnati kuma ana shirin kafa wata. Allah ya kafa mana wadda za ta zama mana alkhairi. Allah kai mu da wayanmu da iyawanmu. Akwai batu da nake so na yi magana a kan shi, shine batun Muslim Muslim ticket da ake yi. Wayanda suna gani wasu sun mai da wannan abun cewa kamar idan baka yi Muslim Muslim ticket ba, ka ɗauki addininka a wani ɓarayi ko ka ci amanar addinin. To, haka muke so idan ya zama Muslim Muslim ticket ɗin, walillahi alhamd, ba damuwa ba ne. Amma tambaya ta anan shine, idan aka yi Muslim Muslim ticket shikenan an ba mu tabbaci daga yanzu yana cin shugaban ƙasa, shari'ar musulunci ta tsaya a Najeriya, za a yi shari'a, za a yi haddi, komai zai gudana ƙarƙashin musulunci, tunda Muslim from Muslim, ya kamata musuluncin ya fi na da. Yau inda ana Muslim Christian, yanzu an samu Muslim Muslim ticket, shikenan sai musuluncin ya fi ƙarfi da irin na da. Yauwa, to ko ana nufin yanzu shikenan kuma an ture Kiristoci daga mulkin Najeriya? So idan ya halasta a ture Kiristoci daga mulkin Najeriya, malamai sai su fito su yi bayani. Dama ya kamata tuntuni wa'annan Kiristocin mu tsalar da su su daina mulki a Najeriya. Shikenan. Yanzu don Allah mu duba, akwai wani athari na Sayyidina Umar radiyallahu an. Wata rana ya fito ya ga wani Bayahudi a wahalce, tsoho tukub, yake tambaye shi ina za ka yi, ce zai je ɗan fafutuka ya nemo a gari, ya nemo abin da zai biya jizya. Sai na Umar daga wannan tsoho har yanzu yana wahala akan ya biya jizya. Sai ya ce ma Bayahudin nan, wallahi ma wasafnaka in akalna shababak wa dayya'naka shaykha. Ya ce wallahi ba mu ma adalci ba idan muka mori ƙuruciyarka sannan muka walaƙantar da kai kana tsoho. Ana so a ce gwamnatocin baya da musulmai suka kafa ba sa hannun Kiristoci a ciki, shikenan yanzu an tunkuɗe su. Ban sani ba ko ya halasta a tunkuɗe su, ba ni da masaniya akan wannan. Amma tambaya ta shine, ina Muslim Muslim ticket? Shi Muslim na farko ɗin yana ina sanda aka kashi bayan Allah musulmi masu sallah masu sujada a ƙasar Legas da Shagamu da sunan rikicin ƙabilanci? Ya bai duba cewa wa'annan musulmi ba ne? Ya bai ɗau matakin da ya kamata ba, wanda mun sani malamai sun bar wasiyoyi a kan shi da maganganu a kan shi akan irin kisan da yawa musulmi. Bai ware cewa wa'annan musulmi ba ne, kawai ba ƙabila shi ba ne ya kashe. Sannan shi ɗayan Muslim ɗin ya yi gwamna a jihar shi, an yanka alarammomi, an yanka malaman ƙur'ani, an yanka malaman hadisi, duk da sunan Boko Haram. Ina musuluncin yake? Wa'annan Muslim Muslim ticket ɗin guda biyu ina suke sanda a ƙasar nan Kiristoci suka tare General Idris Abdulkadir, General Idris Alkali suka yanka, ba a yi komai a kai ba? Ina wannan Muslim ɗin da wannan Muslim ɗin suke sanda ake kashe musulmi a Jos Plateau? Ina suke? Ina wannan Muslim Muslim ɗin suke sanda bayan Allah suka tashi sun tafi maulidi aka tare su a hanya aka yi musu kisan gilla, babu matakin da aka ɗauka? Wato mu bar yaudarar kanmu fa. Muslim Muslim ticket akai ko Muslim Christian akai, wallahi duk matsalar ƙwara ɗaya ce. Wani tunani ne aka shigo da shi a wawantar da tunaninmu. Yanzu kana ganin cewa shi wannan Muslim Muslim ticket ɗin, me yasa bai taɓa zuwa wani gurin wani kamfen ba ya ce, ya ku jama'ar musulmi, ku zaɓe ni saboda mataimakina musulmi ne, ku zaɓe ni, ku musulmai yanzu ni naku ne, ku Kiristoci ni ba naku ba ne? Ya taɓa yin wannan abun? Shi mataimakin nashi ya taɓa tsayawa a wani wuri ya ce, ya ku jama'ar musulmi, ku zaɓe mu, yanzu mu ne naku, wa'yancan ba naku ba ne, mun fito musulmi da musulmi? Aha, ba ta taɓa faruwa ba sai malamai masu daskararren tunani. Allah ya ji kan Malam Albani, yana faɗin akwai malamai masu daskararren tunani, masu jumudul aqal, daskararren tunani. Wai an yi Muslim Muslim ticket.
Jama'a, ba magana ce ta ƙabilanci ba. Kowa ka ga ya dace ka zaɓa. Addinin Musulunci ya yadda a cikin waɗannan musulman da aka tsayar. Bola Ahmed Tinubu, ba mu ture mai kalmar shahadar da yi ba, duk da wancan furici da yi na Allah Uba Allah Ɗa, ba mu ture mai ba. Idan ya yi ne a bisa jahilci, to ba a kafirta mutum da jahilci. Idan ya yi ne yana da aƙidar cewa tabbas Allah Uba ne, to wannan ya fitar da shi musulunci, ba ma musulmi ba ne. Don haka ba Muslim Muslim ticket ake ba. Sannan na biyu, idan Alhaji Atiku Abubakar kai kana da ra'ayin zaɓa, ka zaɓe shi. Idan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kai kana da ra'ayin zaɓa, ka zaɓe shi. Idan Manjo Hamza Al-Mustapha shi kaga ya dace ma, ka zaɓa, ra'ayinka ne. Allah ya saka mu wannan malami da alkhairi, Sheikh Shehu Sale Maiduguri ya yi wata magana mai kama hankali game da zaɓen nan. Ya ce zaɓe kamar ba da shaida ne, kuma ka sani duk wanda ka ba da shaida a kan shi, Allah Maɗaukin Sarki zai ma tambaya. Don haka ya ishi kowa wannan hisabi, a daina yaudaran mutane, a fito a gaya wa mutane gaskiya. Kada mu zama irin malaman Yahudawa, mu ringa duba me ake so a ce sannan mu ce. Allah ya datar da mu.